Tsinanniya motan alfa mai saurin kashe Hausawa.
Yanzu kai malam, fi sabilillahi ka yi wa kanka adalci? Ka ji mara kunya fitsararre, ni kake faɗawa haka? Wallahi yau sai na ga wa ya tsaya maka a garin nan, billahi lazi. Sai na ga bayanka. Wallahi ƙarya kake yi.
Yaya, me yake faruwa ne?
Yau wa yallaɓai, gwara ma da kuka zo.
Shiru, rufe mana baki, munafiki, ai mun ga komai. Yanzu kai Alhaji, in banda tsabar rashin imani, ka shararo mota a hannun da ba naka ba. Bawan Allah na yana gefen titi yana tuƙin shi cikin kwanciyar hankali, ka zo ka buge shi, kuma har ka samu damar da za ka fito kana zage-zage, uban waye kai a garin nan?
A ɗan sanda, me sunanka?
Na ƙi na faɗa maka sunana. Kai wannan daga ganin ka irin masu shan jinin nan ne. Wato na faɗa maka sunana ka shanye min jini ko? To ba zan faɗa ba. Kuma a radu ba za mu taɓa bari ka cuci wannan bawan Allah ba. Da farko dai sai ka biya bawan Allah nan lalata masa keke da kai. Sannan kuma ka biya shi kuɗin zuwa ganin likita. Saboda ba mamaki ka ji masa wani raunin. Kuma ka biya sa ɓata masa lokaci da kai. Sannan kuma laifinka tsakaninka da hukuma. Ka biyo hannun da ba naka ba. Kuma kana sharara gudu.
Babu wata doka ta gwamnati da za ta yi aiki a kaina, wallahi babu. Mu mu ne ƙasar nan, mu da muke da gwamnatin jiha, muke da ta tarayya, muke da dala, na kaɗa banza a banza, ba abin da kuka isa kuma. Kuma kai ma ɗan sanda ka fita daga wannan lamarin, idan ba haka ba sai na sa an maka ɗaurin da sai ka yi tsatsa a prison. Ban yi niyyar kai maganan nan gaba ba, tunda na san laifina ne, na biyo hannun da ba nawa ba kuma ina gudu, sanadiyar hakan ne yasa na bige wannan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Na yadda laifina ne, amma saboda marin nan nawa da kai, wallahi ba zan taɓa barin ku ba daga kai har shi, sai na nuna muku ƙarfin gwamnati. Za ku ga inda ƙarya za ta koma gaskiya, mara adalci zai zama mai adalci. Hello, Barista Samba Skata, ka shirya hujjojin da za mu juye wata shari'a, akwai wasu da za ka mun skatarin ɗinsu yau yau ɗin nan yanzu a kotu. Kotu! Wannan ita ce ƙara ta 17, ƙarar mai keken da ya kaɗa mai mota, inda shi mai motar wato Alhaji Badamasi yake ƙarar Malam Tukur da kaɗe shi da keke a lokacin da yake tuƙin motarsa a cikin nutsuwa, wanda sanadiyar hakan ne ya sa fitilarsa ta gaba ta fashe. Sannan kuma jami'an da suka kawo musu ɗauki suka yi ta dukan Alhaji Badamasi har sai da suka mai illa.
Ba haka ba ne ya mai girma mai shari'a, mai motar ne ya kaɗa mai keken.
Shiru! Ba a magana har sai kotu ta ba da umarni. Lauyoyin ɓangarori guda biyun sun samu halarta? Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Barista Samba Skata, ni ne lauyan da nake kare Honorable Alhaji Badamasi wanda ya kawo ƙarar. Sai lauyan da yake kare wanda ake ƙara, shi ma ya samu halarta? Ba shi da lauya ya mai girma mai shari'a, sai dai shaidun gani da ido. To menene ƙorafin masu gabatar da ƙara? Ya mai girma mai shari'a, a ranar 4 ga watan Agusta, shekara ta 2023, yau kenan, da misalin ƙarfe 10 na safe, Malam Tukur ya shararo kekensa a bainan nasi, wanda har ya zo ya kaɗe Alhaji Badamasi wanda yake tuƙin motarsa a cikin lumana, wanda sanadiyar hakan ne ya sa fitilarsa da bambarsa ta gaba ta fashe. A adalci na Alhaji Badamasi, ya fito daga cikin motar don ya duba lafiyar shi mai keken da ya kaɗe sa. Abinka da rashin adalci na mutane, sai shi Malam Tukur ya sharara wa Alhaji Badamasi mari, wanda hakan ya janyo cece-kuce a bakin titin nan, har jami'an tsaro suka kawo ɗauki. Da zuwan wannan jami'in shi ma sai ya sharara wa Alhaji Badamasi mari har sau bakwai. Wannan ne dalilin da ya sa shi Alhaji Badamasi ya kawo ƙarar nan. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama don na yi wa Alhaji Badamasi tambayoyi. Kotu ta baka dama. Alhaji Badamasi, ina so ka yi wa kotu cikakken bayanin abin da ya faru tsakaninka da wannan mutumin. Wato ya mai girma mai shari'a, abin da ya faru shine ina cikin tafiya a motata da safe zan je ofis. Ban ankara ba sai ji ne kawai wannan mutumin ya shararo keke da gudu ya zo ya dake ni ta gaba, wanda sanadiyar hakan ne ya sa ya lalata min fitilar mota da bambata ta gaba. Na fito daga cikin motar kenan don in duba lafiyarsa, ban ankara ba kawai sai na ji ya sharara min mari, ya kuma sharara min mari. Ni kuma na ga a matsayina na shugaba a wannan gari bai kamata in ɗauki doka a hannuna ba. Muna cikin wannan hali sai ga shi wannan jami'in bai tsaya jin ba'asin abin da ya faru ba, sai ji ne kawai ya sharara min mari har sau bakwai, sannan ya fasa min gilas ɗin motata. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama don na yi wa wannan jami'in da ya ce a gabansa komai ya faru tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ko za ka iya faɗa mana cikakken sunanka da kuma alaƙarka da wannan kes ɗin?
Sunana Corporal Janguɗa Baffa, kuma a gabana komai ya faru.
Kamar yadda ka ce a gabanka komai ya faru, ka yi wa kotu cikakken bayanin abin da ya faru.
Ya mai girma mai shari'a, wato muna bakin titi muna gudanar da aikinmu kamar kullum. Ba mu ankara ba sai ganin wannan mutumin muka ya shararo mota da gudu a hannun da ba nasa ba. Sanadiyar hakan ne yasa ya kaɗa wannan bawan Allah da yake tuƙin kekensa a cikin kwanciyar hankali. Wannan shine dalilin da yasa muka yi maza-maza muka kai musu ɗauki har muka samu damar shafke shi wannan mai motar. Ya dinga mana barazana wai sai ya ga bayanmu, sai ya sa an ɗaure mu, wai su ne gwamnati. Wannan ne dalilin da ya sa muka yi maza-maza muka aike da su zuwa kotu don a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Ƙurunƙus, ya mai girma mai shari'a, wannan labarin ko a tatsuniya samsam ba shi da wata ma'ana. Yaya mutumin da ya kaɗe wani zai kawo ƙara da kansa? Kamata ya shi mai keken da yake ikirarin an kaɗe sa shi ne zai kawo ƙara, ba wanda ya kaɗe sa ba. Da wannan ne nake so kotu ta yi duba na tsanaki, ta yanke wa waɗannan mutane hukunci daidai da abin da suka aikata. Duba da hujjojin da aka gabatarwa da kotu, kotu ta kama Corporal Jangudo da cin zarafin Alhaji Badamasi. Sannan kuma kotu ta kama Malam Tukur da yin ganganci a titi wanda har ya janyo hatsarin, da kuma marin mutumin da bai ji ba bai gani ba. Kotu ta yanke hukunci kamar haka. Kotu ta yanke wa Malam Tukur da Janguɗa Baffa hukuncin wata 6 a gidan yari da aiki mai tsanani. Kotu ta ba su damar ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 3. Kotu.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.